Mun tashi batun ruwan sha, gaskiya mun samu matsalar ruwan sha. Banda wannan rijiyar da Sardauna ya mana, ba mu da wani source na ruwa. Ruwan nan, rijiyar nan gashi nan ya fi shekara 50. To iyaye na su suka yi wannan rijiyar, su ma tun suna samari, tun zamanin Sardauna aka yi. Da rani tsari muke bi, muna bi mu gaya ma mutane masu ɗiba ruwa da pus, mun hana, in ba haka ba ruwan karewa zai yi. So mutane anguwa su ne muke ba su zarafi, muna sa mutane mu su jira don mu tabbatar mun samu ruwan sha.
Rashin ruwa yana iya hana komai ma, ba wai tuwo ba ma, komai ma rashin ruwa yana iya hanawa. Wani zaka wayi gari ko wanda zaka yi alwala wani lokacin ba za ka samu ba, sai ka tashi ka bi nan, ka bi can, ka bi nan, ka bi can. Masu ruwan ma sai rana ya yi kamin su fito su ce za su ba ku ruwan. Wani ruwan ma ya zo yana wucewa, ka ce a baka ka sayan ma ba za a bayar ba. Masu ruwa, masu ɗiban ruwa daga kogi su kawo mana ma, wai an yi borehole a kogi kaza kaza. Shi ɗin jarka ɗaya ₦100, pus ɗaya ɗin nan 1,000. In ba mai wanda yake da ɗan ƙarfi ba, a wuni jar pus nawa za ka saya?
Shi sha'anin ruwan sha, wayansu garuruka suna da wuya, ba a samun ruwa a ƙasa in ka ce za ka tona musu borehole. To yanzu sabon salo muka ɗauka, muna neman ruwa on the ground water daga gallery, so su muke amfani da su. Kuma duk aikin ruwan da muke, ba wai muna aikin ruwa mu je mu tona ruwa ma mutane su zo suna iba a gindin famfo kamar yadda ake da ba. Aikin ruwan da muke, muna tabbatar za mu aikin ruwa wanda kowa zai iya ja zuwa gidan shi ya yi amfani da shi.
Ku taimaka mana kawai, don ba abun da za ka iya cewa. Duk abun da ka faɗa, manyanmu a gaban kowa kan shi ya sani. Sannan kuma a zo lokacin zaɓe, a zaɓe mu, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Idan an tafi shiru, sai a manta da baya, a manta da akwai talaka. Kowa in ya samu yana ce shi kenan. To mu kuma muna roƙo, muna roƙon Allah, muna roƙon su su taimaka mana.